Kai can wanda yake ba Deborah Samuel kariya, tir da wanda yake ɓata lokaci wajen kare Deborah Samuel tare da girmama jininta gami da sukar waɗanda suka kashe ta, amma kuma bai wani damu ya magana game da ɓatancin da ta yi wa fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ba fa yau aka fara ba, an jima ana ɓatanci ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Yau ayi, gobe a sake. Hukuma ba wani kwakwaran mataki take ɗauka ba, amma abin mamaki, zai wahala ka ji irin waɗannan mutanen masu da'awar ilimi wani ya fito yana caccakar hukuma akan rashin ɗaukar mataki da take akan irin waɗannan 'yan ta'adda masu tada zaune tsaye. Sai wani malami ko wasu muminai sun yi magana a kansu ko sun yi umarni da a kashe dukkan wanda yake zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai an samu wasu muminai sun zartar da hukunci akan wanda ya batanci ga Annabi, sai kaga sun fito suna tada wuya, suna sukar waɗannan muminai ko kuma suna aibanta malaman da suke bada fatawar cewa duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hukuncinsa shine a kai shi gidan da ba a dawowa. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya yi zazzafan martani ga Dr. Ahmad Mahmud Gumi. Duk da yake martani ne ba mai tsayi ba, amma kuma martani ne mai matuƙar tsada, mai matuƙar muhimmanci. Shin Dr. Ahmad Mahmud Gumi ya fi kowa ilimi ne? Me yasa yake wofintar da tunanin malamai? Me yasa yake sukar ɗaukacin malaman addini waɗanda suke yin wannan fatawa? Duka dai bari in haɗa ku da Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna domin ku ji waɗannan bayanai daga gare shi, domin waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Bari in fara bayani kan 'yan daɗi arna. 'Yan daɗi arna masu maganganu akan cewa abin da ya faru a Sokoto ba a kyauta ba. Ai akwai ko? Ba wanda ya fi yin magana mummuna kamar Dr. Ahmad Gumi. Wato albasa ba ta halin ruwa ba. Dr. Ahmad Gumi, idan kana neman maganar Bahaushe, albasa ba ta halin ruwa ba. Kuna ganewa? Babu wanda ya yi mummunan magana yana siffanta musulmai ko ka ce yana siffanta malamai da mahaukata, cewa mahaukata, wannan hauka ne, wato kisan Deborah hauka ne. To muna fatan zai ƙirga mu cikin mahaukata, mu muna cikin mahaukata. In dai wannan hauka ne, wallahi muna cikin mahaukata. In dai hauka ne aka yi, mu muna cikin mahaukata. Kuma wannan hauka muna fata Allah ya sa kada mu warke. Maganar da shi Dr. Gumi yake da ire-irensa cewa kashe wannan Deborah hauka ne, to mu muna cikin mahaukata. Wannan ra'ayi da fahimta na waɗannan mahaukatan yara, mahaukata masu albarka kamar yadda yake siffantawa, mu muna cikin irin waɗannan mahaukata. Kuma muna roƙon Allah ya sa kada mu warke daga wannan hauka. Hauka na kashe duk wanda ya taɓa Annabi, Allah ya sa kan mu warke. Allah ya sa mu ci gaba a cikin wannan hauka. Hauka ne wanda za ka kare a aljanna insha Allah. Ba shi kadai bane ya wannan magana, akwai wasu 'yan daɗi arnan daban ban da shi. Amma abin da ya sa shi in ka kalli odiyonsa ko ka ce bidiyonsa na kusan minti 28, duka ba abin da ke ciki sai soki burutsu. Wallahi lazim ba na so ina yawan magana kan shi, sai dai dole, sai dai dole. Dan ba na so in tashi faɗar sunan shi in faɗo sunan Sheikh Abubakar Gumi. To sai dai Sheikh Gumi daban, shi kuma daban. Kwarai kuwa, Sheikh Gumi daban, Dr. Ahmad Gumi daban. Ana gane wannan ko? Wannan addini na musulunci addini ne wanda babu abin da yake ɓoye a cikinsa. Yau idan ka tambayi masu fahimta irin tasa, kafin in dawo kan 'yan siyasa fa, a'a, ba shi ya yi magana ba ne a matsayin malamin addini wanda yake ganin ya fi saura ilimi. Malami ya fito yana cewa a kashe, yana raddi ga wasu malamai, wai malami ya fito yana cewa a kashe, a kashe. Duk masu irin wannan maganganu so suke arna su yarda da su. Ba ku gane magana ba? Suna neman yarda arna ne. Wallahu a haƙu an yurduhu in ka dume. Wallahu a haƙu an yurduhu. Allah shi ya fi cancanta ka yi magana, ka yi ƙuduri, ka yi kalamin da Allah zai yarda da kai. Idan Allah ya yarda da kai, in duk duniya an saba maka baka da asara. Amma idan Allah bai yarda da kai ba, in duk duniya ta yarda da kai, sunanka asararre, kaya asara. Ko da duniya ta yarda da kai, in dai Allah bai yarda da kai ba. Shi yasa a dunkule Wallahu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah ya fi cancanta su nemi yaddarsa in suna da imani. Wannan kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Babu radda ba yahude zai jinjina ma, babu radda ba nasare kirista zai jinjina ma, sai radda ka lalace ka bi hanyarsa. Shi yasa idan kana karantar da addini sai kaga cewa karatunka yayi muwafaka da ra'ayin kirista, har ma suna yaba ma suna jinjina maka, ka koma ka sake duba karatunka, ba daidai kake yi ba, ba daidai kake yi ba. Ana ganewa? A'a, ba shi yayi magana ba ne a matsayin malamin addini wanda yake ganin ya fi saura ilimi. Eh, malami ya fito yana cewa a kashe, yana raddi ga wasu malamai, wai malami ya fito yana cewa a kashe, a kashe. Duk masu irin wannan maganganu so suke arna su yarda da su. Ba ku gane magana ba? Suna neman yarda arna ne. Wallahu a haƙu an yurduhu in kanu me? Wallahu a haƙu an yurduhu. Allah shi ya fi cancanta ka yi magana, ka yi ƙuduri, ka yi kalamin da Allah zai yarda da kai. Idan Allah ya yarda da kai, in duk duniya an saba maka baka da asara. Amma idan Allah bai yarda da kai ba, in duk duniya ta yarda da kai, sunanka asararre, ka yi asara. Ko da duniya ta yarda da kai, in dai Allah bai yarda da kai ba. Shi yasa a dunkule, wallahu a haqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah ya fi cancanta su nemi yardarsa in suna da imani. Wannan kenan.
To babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah wadaran naka ya lalace. Da haka muna kira ga mutane masu irin waɗannan maganin su sani cewa matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda a ce duk mutanen duniya za a kashe saboda sun take matsayin annabi ko sun aibata shi, to fa ba a gama sauke nauyin haƙƙi ba. Domin kuwa gabaki ɗayan mu za mu iya cewa ba mu kai kaso ɗaya na biliyoyin darajojin annabi sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallama ba. Idan ya kasance ya zo a cikin Alƙur'ani, Allah ya halakar da Samudawa saboda sun soke taguwar Annabi Salihu alaihi salatu wasalam. Allah ya darkake su, ya halakar da su. Allah madaukakin sarki yana ba mu labari ya ce fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha. Manzon Allah ya ce musu ina tsoratar da ku game da taguwar Allah da shanta, ma'ana kada ku soke ta, kada ku hana ta shan ruwa. Amma ƙarshe da azzalimi Quddaru ibn Salim ya zo ya soke wannan taguwa ya kashe ta, mai Allah ya ce ƙarshe? Allah ya ce fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Ubangiji sai ya halakar da su, ya darkake su gaba ɗaya, ya daidaita abin, ma'ana ya daidaita hukuncin, ya haɗa tsakanin maza da mata, yara da manya, da wanda ya ji da wanda bai ji ba, da wanda ya gani da wanda bai gani ba, da waɗanda suka aikata, gaba ɗaya aka yi musu kuɗin goro. Kuma Ubangiji ya ce wala ya khafu uqbaha, baya jin tsoron akibar abin, ma'ana baya tsoron me za a fito a ce, baya jin tsoron wani masa hukunci ya ce dan me yayi kaza, dan me yayi kaza, saboda shine mahaliccin halittu gaba ɗaya. To mu sani manzon Allah ya fi taguwa daraja, manzon Allah ya fi mai taguwan ma kansa Annabi Salihu daraja. Da haka inda za a zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, gushewar duniya ya fi alkhairi da mu zauna muna sauraron zagi ga fiyen halitta a cikin kunnuwanmu. Da haka wanda yake ganin Deborah Samuel tana da daraja, jininta mai kima ne, an kashe ta ba a daidai ba, ya tafi jahim shi da Deborah Samuel din. Allah Ubangiji ya kyauta. Haka kuma ma Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya aika da wani zazzafan sako zuwa ga hukuma, gwamnatin tarayya, gwamnonin jihohi game da
izgili akan tsokanar addini da kuma ma'abota addini. To amma kafin nan ina amfani da wannan dama ina isar da saƙo zuwa ga gwamnatin tarayya kai tsaye, tun daga shugaban ƙasa har waɗanda suke cikin gwamnatin gaba ɗaya, wanda in ka dunkule su ana cewa gwamnatin tarayya. To ina isar musu da wannan saƙo. Wannan saƙo zuwa ga wato gwamnonin jihohi gaba ɗaya, musamman gwamnonin jihohi na musulmi. Wannan saƙo zuwa ga jami'an tsaro na kowane irin ɓangare, sawa'un na farin kaya da na baƙin kaya duka. Wannan saƙo zuwa ga sarakuna gaba ɗaya. Saƙon kuwa shine muna kira ga gwamnatin tarayya Da ta dakatar da ƙungiyar CAN, ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya, da ta yi saki takardar sanarwa cewa za su fito zanga-zanga jibi Lahadi 22 ga wata, kamar yadda suka rubuta a wannan takarda tana nan tana yawo. Muna kira ga gwamnatin tarayya da su dakatar da wannan zanga-zanga da za a yi. Wannan zanga-zanga tana iya ruguza Najeriya gaba ɗaya, domin mu ba za mu sanya idanu ba a fito zanga-zangan goyon bayan zagin Annabi Muhammadu, mu kuma mu zauna mu sa ido. Mu akan Annabi Muhammad mun yadda mu ƙare gaba ɗaya akan manzon Allah. Shirye muke jininmu ya zube gaba ɗaya akan Annabi Muhammad. Idan waɗannan mutane suka fito ranar Lahadi zanga-zanga ta gaba ɗaya, to fa mu ma ba za mu sa ido ba, za mu fito zanga-zangar kare Annabi, kuma za a yi karon batta, kuma za a yi mutuwar da ba a san iyakarta ba. To tunda akwai gwamnati kuma mun san kan ba gwamnati ba ce, muna kira ga gwamnati ta hana. Idan mun ga takarda daga gwamnati cewa ta hana wannan zanga-zanga da za su yi, to za mu samu natsuwa. Idan ba mu ga takarda daga gwamnati ba ko sanarwa cewa ta hana wannan zanga-zanga, idan sun fito mu ma za mu fito. Wannan shine gaskiyar magana. Idan sun fito mun fito, wanda Allah ya sa zai ga baɗi sai ya gani. Wanda Allah ya sa zai ga baɗi sai ya gani. Abinda muke faɗa muku har yanzu ku a gwamnatance ba ku gane ba shine Annabi Muhammad ba a wasa da Annabi Muhammad. Babu wata mace a duniya da ta haifi ɗa kamar Annabi Muhammad. Don haka mu ba ma sauƙi, ba ma sassautowa game da daraja Annabi. Idan suka fito kare wannan matsiyaciya Deborah, to mu ma za mu fito kare Annabi Muhammad. Wa inna jundana lahumul galibun. To amma mu da yake musulmi masu son zaman lafiya ne, muna cewa hukuma ku hana, ku hana. Duk da an samu gwamna guda ɗaya, gwamnan jihar Kaduna, Allah ya saka masa da alkhairi, shi ne ya ce bai yarda da irin wannan zanga-zanga ba a jiharsa. To kaga ya yi ƙoƙari ya gwada cewa shi shugaba ne. To amma nan sama abin da ake ce kyan wallami, Allah ya sauwaƙe, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Godiya. Muna kira ga gwamnatin tarayya da su dakatar da wannan zanga-zanga da za a yi. Wannan zanga-zanga tana iya ruguza Najeriya gaba ɗaya, domin mu ba za mu sanya idanu ba a fito zanga-zangan goyon bayan zagin Annabi Muhammadu, mu kuma mu zauna mu sa ido. Mu akan Annabi Muhammad mun yadda mu ƙare gaba ɗaya akan manzon Allah. Shirye muke jininmu ya zube gaba ɗaya akan Annabi Muhammad. Idan waɗannan mutane suka fito ranar Lahadi zanga-zanga ta gaba ɗaya, to fa mu ma ba za mu sa ido ba, za mu fito zanga-zangar kare Annabi, kuma za a yi karon batta, kuma za a yi mutuwar da ba a san iyakarta ba. To tunda akwai gwamnati kuma mun san kan ba gwamnati ba ce, muna kira ga gwamnati ta hana. Idan mun ga takarda daga gwamnati cewa ta hana wannan zanga-zanga da za su yi, to za mu samu natsuwa. Idan ba mu ga takarda daga gwamnati ba ko sanarwa cewa ta hana wannan zanga-zanga, idan sun fito mu ma za mu fito. Wannan shine gaskiyar magana. Idan sun fito mun fito, wanda Allah ya sa zai ga baɗi sai ya gani. Wanda Allah ya sa zai ga baɗi sai ya gani. Abinda muke faɗa muku har yanzu ku.
To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan saƙon ya kai ga kunnen mahukunta ya kuma ba su ikon kiyayewa. Kamar yadda muka sha faɗa kuma malamai da dama suka sha faɗi, mu al'ummar musulmai ba ma zagin wani addini ko da addinin bautar gumaka ne. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, kada ku zagi waɗanda suke kira wanda ba Allah ba, ma'ana kar ku zagi gumakansu. Allah ya hana mu wannan. To kaga mu da addinin mu ya hana mu zagi, don me wani zai zo ya riƙa zagin namu addinin? Ba fa ba mu da bakin zagin ba ne, ba wai ba mu da kalmomin da za mu yi amfani da su mu ɓatanci ba ne, ba wai ba mu iya yaren mu ba ne balle a ce mun rasa kalmomin da za mu yi amfani da su mu zagi. Duk yaren duniya da ake zagi da shi akwai musulmai waɗanda ƴaƴan wannan yaren ne suna magana da wannan harshen, amma addinin mu ne hana mu. Dan me wasu wawaye, wasu halakakku, wasu ƴan ta'adda, wasu marasa son zaman lafiya za su zo su riƙa zagin fiyayyen halitta a cikin mu, a tsakankanin mu, alhalin mu ba ma zagin nasu shugabannin ko addinin ko ababen bautar su? Kuma hukuma tana ji ta shiru, sai idan mun ɗauki wani mataki sannan za a zo a kama mutane a ce an tada zaune tsaye, an hana zaman lafiya. Anya kuwa wannan Ba shine hakikanin zalunci ba. Tilka idan qismatun dhiza. Saboda haka muna kira ga hukuma, lallai lallai ne a tsaya a yi doka kuma a riƙa ɗaukar mataki, a riƙa zartarwa akan duk wanda ya ci mutuncin wani daga cikin annabawan Allah, ba ma iya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kare ba. Domin kamar da muka gaya muku a wani martani na Sheikh Abubakar Sani Birnin Kudu, ko Annabi Isa mutum ya zaga, hukuncinsa a wajen mu shine a kashe shi, kamar yadda in mutum ya zagi fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ma hukuncinsa shine a kashe shi. Ya Ubangiji, ka ƙara annabinka daraja, ka kunyata maƙiyansa, ka kunyata munafikai da maƙiya addinin musulunci. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.